An hana Gawuna da Aminu Abdulsalam ɗan takarar gwamna shiga gidan jagoran NDC na ƙasa domin tattauna batun fitar da 'yan takara a Kano.
To ai wannan da Najeriya so magani suka yi. Ai dan gidan anti da ya je yawo aka dake shi.
To.
Aka ce to me kai aka dake ka? Yace tun anti tana budurwa ta dake dan gidan wani aka rama masa. Aka ce sai na haihu za a rama ba ko?
To fa.
To daman can ka je unguwa kaga an biyo ka da duka, an ba wanka na yi laifi ba babanka ne yayi. Sai ka fito da ka kar ka tsaya tambaya, ka gudu ka bar gurin kurum. Su ai kaga ko tasu bata ja musu ba, ta mai gidansu ya ta ja musu. Duniya ce. Dama in aka je duniya aka zaga duniya, mai gaskiya ba shi ya huta ba. Kabiru, ina ruwanka da wannan?
Dama ana mai cuta daban, mai shan magani daban na baba.
A to ba lamarin ba na Allah ba ne? Ai ƙyale shi ya faɗa abin da ya ga dama, ba laifinsa ba ne. To madugun kowa ne yake son sa. Yanzu ka tambayi jaki mai zaka jaki da madugu. Kullum fa jaki so yake ga madugu ya mutu. Kullum jaki so yake ga madugu ya mutu. Saboda ya huta shi ma kullum a tafi. To dama in ka je garin Turawa aka zagi baki, ai ba sai an nuna ka ba, Kabiru.
Eh.
Inda ka taya ka je ƙasashen Laraba suka zagi baki, ai ba sai an nuna ka ba. Ai kai ka san da kai ake, Kabiru. Wannan zagi kar ya bata maka rai, haka duniya take.
Alhaji Garba, idan ka kura na sallah me ya kamata ka diba?
Sai kai da gaske ka kama sallah, tunda ita bata san girman ta ba ma gahi tana yi. Sai kai da gaske kai ma ka kama sallah, kai ta sallah. To sallah ai mafita ce ga musulmi ko? Kaga kura tana yi, ai sai kai da gaske kai ma. Mai kura da wata masallaci ne a gonsa ta gani. Abin da na gaya maka ne zan ƙara gaya maka cewa a baya mai girma shugaban kasa ya fito ya bai 'yan Najeriya haƙuri akan tsaro. Matarsa ta fito ta ba da haƙuri, ba yau ya soma ba. Kuma ba da haƙuri ai durƙusawa da ba gajiya ba ne. Duk shugaban duniya tun daga kan sahabbai mumunai ai suna bai abubuwan da suke mulka haƙuri akan halin da suka samu kansu a ciki ko?
Garba Kore ya ce tsawa da walƙiya a Najeriya na ci gaba da yi wa 'yan adawa shaƙen mutuwa baki ɗaya. Ta yadda kowace rana sai an gansu a rana, ana nuna juna da bakan magana marasa ma'ana a ko'ina. Abin da ya ce APC kuma ta gama nuna akan nasara. Shugaba Tinubu da ikon Allah sai ya koma tare da sauran 'yan takarar da ke cikin APC baki ɗaya.
Kallon wannan haƙuri da shugaban ƙasa ya ce a yi akan harkokin tsaro shine mafita kenan?
Ai ya ce a ƙara ba ma a yi ba, ai ya ce ana yi a ƙara haƙuri. Ai mafita tana gun Ubangiji. Shugaba ne fa shi. Ka sani ba wanda zai ce da kai barin warware matsalar duniyar nan in ba Allah ba. Shi kaɗai zai iya warware matsala ko ta ina ta zo ko ta ina za ta zo. Shi ne maganinta.
Amma kullum maganar tsaro da haƙuri za a ƙare, Alhaji Garba.
Ai ba sojan da ya zauna. Ɗan sandan Najeriya bai zauna ba. Duk wani jami'in tsaro a Najeriya ga suna suna yi, ana kashe su suna kashewa. Sai mu tausaya musu, mu yi musu addu'a. Mu kuma abin da muke roƙo, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya.
Amma kun san ba ku da taki za ku yi noma, kuka ɗebi babban fangali, alhali al'umma gari suna ta nema a ba su aran wanda za su noma.
Ai ba mu kaɗai muka gaza a duniya ba. Aikin Allah kuma nasa ne. Mai tsoron Allah ko aikin sa bin Allah. Allah ko maganin wayo Allah ne, Kabiru. Wannan abin da kake faɗa, mai hankali ya san girman shugabanci. In har shugaba ya fito iwa 'yan Najeriya ya ba su haƙuri, ya koka ya ba su haƙuri, to mai hankali ya san abin da shugaba yake nufi. Shi ko daman wawa ko wanda bai sani ba, ai kaga daman jira yake ma ka ce tak kai, sannu ma zai kama ka da ashar, kaman kai ka hana shi kai ka.
Amma ina matsayin haƙuri a cikin sha'anin mulki?
A duk duniya ba abin da ya kai haƙuri, ba abin da ya kai haƙuri kima da daraja. Duk wannan Allah yake son sa shi yake baiwa haƙuri. Ai duk duniya, Kabiru.
Na'am.
Girman haƙuri ma sai mumuni. Ai Allah sai yana son ka ma ya zaɓe ka zai ce zai baka haƙuri, zai baka haƙuri. Sannan aka baka haƙuri kai ma ka hakura, saboda ka san girman Allah, ka san girman haƙuri. Haƙuri maganin zaman duniya. Duk wanda yake da haƙuri ya huta.
Gwamnatin tarayya ta zabtare kuɗin gudanar da ayyuka na yau da kullum ga ministoci zuwa naira 700,000 a wani mataki na inganta ci gaban ƙasa, kamar yadda ministan kuɗi ya faɗa.
To ai da can ba san nawa ba ne ko? To idan sun koma 700 a gurin ma 700 tana da girma, sai su karɓa da haƙuri, su ma su yi haƙuri kamar yadda shugaban ƙasa yake ƙara kira ga Najeriya da tattalin arziki game da aka tsaya aka ce tattalin arziki ya dawo ya dawo, kaga abubuwa suna ci gaba. Minista yana karɓar 700,000 ko ma na menene, in ma haram din ce aka ga ya ci kaɗan ko?
Alhaji Garba, idan ka kura na sallah me ya kamata ka diba?
Sai kai da gaske ka kama sallah, tunda ita bata san girman ta ba ma gahi tana yi. Sai kai da gaske kai ma ka kama sallah, kai ta sallah. To sallah ai mafita ce ga musulmi ko? Kaga kura tana yi, ai sai kai da gaske kai ma. Mai kura da wata masallaci ne a gonsa ta gani. Kuma ai shi a tarihi kura ba ta jire ta ma kai ba ma, ai kaga kura ba banza bace, tana da tata ni'imar. Allah ya yi gaskiya. Muna ƙara bai 'yan Najeriya.
Amma Alhaji Garba, an ce mai zabuwa na son kwai, amma me yasa ake tsoron shaho?
Ai shafa raba shi zai da zaɓen, gaba ɗaya zai ɗauke zaɓen, kana ji? Eh, shafan ɗauke zaɓen zai yi, kaga ya
Wato yanzu zaɓe ya taho, duk yanda za ku lallashi talakan ƙasa ku nuna ana tare shi.
Talaka tun kafin yanzu muke rarrashin sa. Abin da na gaya maka ne zan ƙara gaya maka Cewa a baya mai girma shugaban kasa ya fito ya bai 'yan Najeriya haƙuri akan tsaro. Matarsa ta fito ta ba da haƙuri, ba yau ya soma ba. Kuma ba da haƙuri ai durƙusawa da ba gajiya ba ne. Duk shugaban duniya tun daga kan sahabbai mumunai ai suna bai abubuwan da suke mulka haƙuri akan halin da suka samu kansu a ciki ko? Ai Allah ne da iko.
To anan kuma Sanata Indima wanda ya kalubalantar tsarin yadda ake tafiya a ƙasar nan.
Indima namu.
Ya ce aikin titin Biyu zuwa Gombe ya zama wajibi su jinjina shugaba Tinubu tare da sake bashi tarin ƙuri'u a zaɓen da ke tafi.
To, ai kaga dai gaskiya ta bayyana kenan, shi yasa Bahaushe yake cewa kada Allah ya kara na yabo, yau ga ta zo akan Indima ko?
Eh.
Indima ai tun da aka yi gwamnatin nan yake mata adawa. Amma da yake dan kishin ƙasa ne
yake gaya mata da gaskiya na baba.
Eh, yake gaya mata gaskiya, mu je gaskiya ce. Amma da yake dan kishin ƙasarsa ne, dan kishin kabilarsa ne. Yanzu za a ɗau hanya daga Gombe zuwa Biyu, zuwa Maiduguri, tagwayen hanya zafafa. Yau ga shi ya fito yana godiya kuma yana kira ga mutanen wannan shiya sa bai Tinubu ƙuri'a ko? To ai haka ake son gaskiya. Dama an baka fahimci mutum da fara ba, an kai haƙuri zaka fahimce shi in dai da gaske yake ko? Yanzu kaga Indima ya fahimci Tinubu. Da yi talla ya ɗau tallan Tinubu ya shiga gari. To Allah
Amma Alhaji Garban tambaye ka kan wannan lamari.
Bismillah Kabiru.
Idan mage ta zama alƙali, menene matsayin bera a cikin kotun?
Ya wulaƙanta. Bera ya shiga tashin hankali. Magen ta zama alƙali a wani guri, Kabiru? To daman shi bata zama alƙali ba ma tana halaka shi, bare ta koma kan mulki ta zama mulki.
Alhaji Garba je ya ce ba a tafiya daidai. Anya ko baka tsammanin talakawan ƙasa ta sun ɗau wannan baiti?
Ai talaka wanda zai fahimta ya fahimta, wanda ba zai fahimta ba zai fahimta ba. Wa za a kawo da ya fi Tinubu? Ina yake? Najeriya ai tana hannun Tinubu, Allah ne zai gyara mana ita a hannun Tinubu. Daga ƙarshe mu yan arewa mu zo mu karɓi mulkin mu dora yadda aka fara.
Ka ji furucin talakan ƙasa ku a wannan sati?
Furucin talaka ina ji mana, ina jin nasa, ina jin naka. To shi talaka ai ya san jiya, ya san shekaran jiya, inda ya shekara 15 a Najeriya yana da wayo da hankali, ya san abin da yake yi. Talakan Najeriya ba sakare ba ne.
Maciji ne ya ce baya manta san wanda ya dake shi da sanda.
Ai macijin talaka aka kashewa. Aka karya masara, aka kashe mar maciji, aka karya dawa, aka kashe masa maciji, aka sauke kuɗin shinkafa, aka kashe maciji, taliya ta koma mai rangwame. Ni talaka a gaya talaka wannan gwamnati ba ta zaba ce? Talakan da yake zuwa da yan kuɗi da leda ya karbo abu rabin kwano, wani ma da gwangwani yake sayan abinci a gidansa, gwangwanin shinkafa zai kai gida. To bismillah Kabiru.
Da gaske duk lokacin da kuciya ta gane tarko, maharbi zai sha wahala a cikin rayuwa kenan?
Sai ya canza dabara shi ma, wace wahala zai sha? Ai da bata san tarkon ba ko?
Eh.
Ai yawan kamu ne yasa ta gane tarkon, sai ya canza dabara.
Ka san dalilin wannan magana?
A ban sani ba, ban sani ba.
Sanata Kwankwaso ya yi barazanar barin jam'iyyar NDC in dai sun dage sai an yi rabon 60 kaso 40, wanda an ce jam'iyyar ta sauya 'yan takarar majalisar tarayya a Gwale, Nasarawa, Kano Municipal, Kumbotso, Hamada da Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado.
To wannan ai ba ruwan mu, ai namu ido ko?
Eh.
Shi dai ya ce ba zai ba sai dai a bi shi a yi. Gashi nan. To duniya kuma ta zama abin da ta zama, ya daɗe bai san cewa an karɓe ludayi daga hannunsa ba.
Tofa.
Kullum kai hannu yake zai ɗebo miya, bai san hannunsa zai ƙona ba. Ina ruwan wani? Mu a matsayin mu na 'ya'yansa kuma kannansa sai in ba shawara mu ce siyasa ba sai an yi haƙuri kamar yadda ya sani ko a baya da biyayya ya samu. Yanzu ma ya hakura, ba zai ce komai shi zai ko gari ka da mutanen da kake so ka kori wanda kake so ka kora. Ai gida ba a yin haka. Kowa ya zo gidan haya ba zai fidda na ciki ba. Zauna a ɗakin ka kowa ya zauna a ɗakin.
Amma Alhaji Garba, ai mai rijiya bai kamata ya rena mai guga ba.
Eh, mai gugan kuwa bai kamata ya rena mai rijiya ba. Dan rijiya ba banza ba ce, in ba ruwan ai gugan ba ya da wani amfani. Kabiru ko a ina ne.
Ba ka kallon wannan tsarin da NDC ta ɗauka kamar da girgire ne da zai kifar da nasarar ta?
Kaga wannan garari soma suka yi basu ga rana ga wata, duk wanda lokacin zai cika faɗuwa zai yi, ba ruwan wani.
Dama ana zargin ku ne kuke musu sammu.
Eh, tunda mu muke ba ruwa muke hana, to me yasa ba za a bi mu ba? Tunda an san abin ba abin a gon yake ko? Mu bayar mu hana, to sai a yi mana biyayya ai dan a samu.
To da yake da har yanzu muna tsakar gidan jam'iyyar NDC nan ma ga magana na baba.
To bismillah Kabiru.
Sai ka zo da ɗaukin jaje.
To Allah kiyaye.
An hana Gawuna da Aminu Abdulsalam ɗan takarar gwamna shiga gidan jagoran NDC na ƙasa domin tattauna batun fitar da 'yan takara a Kano.
To ai wannan da Najeriya so magani suka yi. Ai dan gidan anti da ya je yawo aka dake shi.
To.
Aka ce to me kai aka dake ka? Yace tun anti tana budurwa ta dake dan gidan wani aka rama masa. Aka ce sai na haihu za a rama ba ko?
To fa.
To daman can ka je unguwa kaga an biyo ka da duka, an ba wanka na yi laifi ba babanka ne yayi. Sai ka fito da ka kar ka tsaya tambaya, ka gudu ka bar gurin kurum. Su ai kaga ko tasu bata ja musu ba, ta mai gidansu ya ta ja musu, duniya ce. Dama in aka je duniya aka zaga duniya, mai gaskiya ba shi ya huta ba Kabiru, ina ruwanka da wannan?
Dama ana mai cuta daban mai shan magani daban na baba.
A to ba lamarin ba na Allah ba ne, ina ruwan wani da wani? A kaga ka daina zakalkalewa.
Kai dai kai fata kawai. Mu abin da ya dame mu a Najeriya ya tsaro ko? Da wani ta rasa takara ba wani ya rasa
Ka san wani babban tashin hankali a cikin wannan tsarin?
A ya zan sani tun da ba na
Mai jam'iyyar NDC na ƙasa baki ɗaya, Sirik Sadiq San.
To.
Ya ce NDC a sani ba a zare musu idanu domin ba ƙungiya asiri ba ce, ba kuma mallakin wani ba ce, balle abin da ya ga dama.
To kaga jajaye irin namu, ta ka bata ja maka ba, ta wani ka sai ta ja ma ko? Ka san ai su wannan jar hula da ake sawa sun canfa ta su ma mutanen wasu ƙasa. Mutanen wasu garuruwa da yawa suka gamma daga Kano ya ce to mu ma ga nan da jar hulan mu, ba san me muke nufi ba, jini muka sha ko jinin muke shirin sha ba a sani ba. Na ai kaga tamu ce ta wani ce ta ja mana ko ba tamu ce ta ja mana ba. Ai ƙyale shi ya faɗa abin da ya ga dama, ba laifinsa ba ne. Kullum ta Allah ka sa jan abu ba za ka canza ba.
To amma Alhaji Garba, me yasa rijiya ba ta son a kai ta hamada ne?
To ai hamada da ita za ta yi. Saboda ita hamada ta ɗara rijiya. In aka saka rijiya a hamada ba za ka ga rijiyar ba, ta koma kwazazzabe, Kabiru. Allah ka sauwaƙe.
Maimakon a ce an waye gari yana murna ya samu madugu ala koro.
To madugun kowa ne yake son sa. Yanzu ka tambayi jaki mai zata jaki da madugu. Kullum fa jaki so yake ga madugu ya mutu. Kullum jaki so yake ga madugu ya mutu. Saboda ya huta shi ma. Kullum a tafi. Allah ka sauwaƙe. Wannan ƙasa ta ma Allah ka tsare mana ita, Kabiru.
Alhaji Garba, wani ya ce ka ringa kuskuren baki saboda kai kake musu baki.
A ni nake musu baki ba, zahiri nake gani in faɗa in kiyaye badali. Ai su gaddama ce da su ji suke dan duzan su aka yi duniya ko?
Wannan NDC ma ka ce in ya shiga sai ya canza, gashi an ɗauko hanya.
To ai wannan lamari ne na Allah, ba Garba ba ne. In Allah ya zo da ikonsa kuma haka za a gani a haƙura, ba ruwan Garba. Idan ni zan sashi ai APC za shi ko? Tun yau sai nake kira da APC ita.
Nan ma dai an yi magana.
To.
Duk masu murna da matsalar tsaro domin neman biyan buƙata irin ta siyasa, 'yan Najeriya su yi hankali da su, in ji Sanata Kawu Sumaila. Ya ce kuma duk wanda ya aibata shugaba Tinubu tamkar su ya zaga, domin dai su suna tare da shi.
To dama in ka je garin Tura aka zagi baki, ai ba sai an nuna ka ba, Kabiru.
Eh.
Inda ka taya ka je ƙasashen Laraba suka zagi baki, ai ba sai an nuna ka ba. Ai kai ka san da kai ake, Kabiru. Wannan zagi kar ya ɓata maka rai, haka duniya take.
To amma ni a tunani na dutse ba jin haushin iska ai.
To in ma ja haushin ta ya zai yi, ita ma ya za ta yi, ita da shi da nauyinsa, ita da karfinta ko? Wannan wani abu ne sai a zuba musu ido, ga su ga duniya nan. Amma dai wannan zagi dai na ɓata maka rai kawu, kuma abin da ka faɗa ai gaskiya ne, ba sai ka faɗa ba, kowa ma ya san haka ne. Amma duniya ce ai. Kowa ya zagi babanka yau, gobe ba sai ɗanka ya rama maka ba, Kabiru. Wannan duniya ga ta nan yadda take tafiya, mai gaskiya a guje, mai ƙarya a guje, ka rasa wanda za ka ɗauka. Duniya ta zama kwalliya. Allah ka kare mana Najeriya da
Majalisar Dattawa ta ƙasa amince da kafa hukumar lura da ƙananan halittu masu haddasa ciwo a jikin al'umma wanda idanu ba sa iya gani, wato Council of Microbiologists, wanda mai girma Sanata Barau kai ƙuduri a majalisar.
To ai Barau ya kyauta. Ka san nan muna da sauro, muna da fitu-fitu, muna da kwarkwata, muna da kwari, ga sunan yan banza. Masu cutar mu su sa mana malaria, su sa mana dindimi, har da kudan tsando, duk shegu ne ba su da kirki. A kashe sa ya maganin su. Ai wannan hukuma an kyauta, muna gode a Sanata Barau. Ka san yi da yake mutumin karkara ne, da safe kaga ya san sauran safe, ya san sauran yamma.
Kai na baba, kai na baba.
Allah ya bada sa'a ci nasara akan wannan ƙananan kwari masu zuba mana masifa. Allah ka ba mu nasara akan su.
Allah to magana da ga Malam Nasiru El-Rufa'i, wannan tsohon gwamnan na Kaduna.
To.
Ka san an ce tunda kuka kama kuka garkame, 'yan Najeriya suke muku addu'a.
Tunda ya kama kansa dai.
Na'am.
Kabiru, waye sa shi ka zo ka dinga da ɗan layin waya ka dinga abubuwa? Ka ga wannan ka daina yawan maganar sama. Tunda ya je huɗu mahukunta, wanda ya ga 'yan sanda ya ce daga ina, suka ce daga ina kake, ya ce daga garin mu nake. Me ka zo nan? Ya ce wahala ce ta kawo ni nan nema abincin koma. To duk duniyar nan
da za ka da ake hukuma ICPC ta ƙasa ta hana shi ganin likitan idanunsa.
To wannan ita ta sani, ai kaga ba ruwan mu ko, Kabiru, ba ruwan mu.
Na baba, shi ne ke da abin da aka yi wa dangin amarya da sanin ango.
Eh, da sanin ango mana, da sanin ango. Wannan kuma mu muka yi? Ka gani mu ba mu je bikin ba ma bare a gan mu, ba mu san ma ana auren ba. Shi ko ango shi ya san tsiyarsa, ya san arzikin sa wannan.